A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan kafa ta Arewa a Yau Talabijin da ke kawo muku shirye-shirye akan wato tashar yanar gizo ta YouTube a Arewa a Yau TV Channels. A yau mun karɓi bakoncin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma shugaban jam'iyya a ƙaramar hukumar Kwami ta jam'iyyar PRP mai alamar mabuɗi. Kamar yadda suke faɗi cewa wai mai mabuɗin buɗe alkhairi, to ba mu sani ba me wannan jam'iyya ta zo da shi, sannan kuma me za ta buɗe mana wannan karo. A don haka muka karɓi bakoncin a shugaban jam'iyyar. Amma dai kamar yadda masu hikimar magana kan ce wai waƙa bakin mai shi ya fi daɗi, bari mu ji wane ne bakon namu, sannan kuma a me ke tafi da shi a wannan dare.
A jama'a, assalamu alaikum. Farko sunana Shu'aibu Abubakar Haruna, ciyaman party na PRP na ƙaramar hukumar Kwami Local Government.
Usaini Sani nake mana lale marhaban a daidai wannan gaba. A me ke tafi da kai a cikin wannan shiri?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai, daga cikin abubuwan da ya kawo ni wannan kafa ta TV, na zo ne akan ɗan yi maganganu kaɗan game da zaɓe da yake tinkaro mu na 2023. To wannan zaɓe da yake tinkaro mu, musamman mu matasa, idan ba mu kai zuciya nesa ba, za mu yi zaɓen tumun dare. Saboda idan muka duba irin sauran jam'iyyu kamar APC, PDP da sauran parties haka, yawanci za mu duba abubuwan da suka mana, me suka mana jiya, sannan yau me ta yi, sai mu duba gobe mu ya za ta kasance. To wayannan jam'iyyu da muke kallo manya ba su ne jam'iyyu da aka ce idan wani yana ciki shine mai kyau ba.
Mu je kan wanda ka zo ka yaba ko kuma jam'iyyar da ka zo ka yi magana a kanta.
To na zo ne dai in yi magana akan jam'iyyar PRP da kuma ɗan takaranta na reps wadda zai federal constituency, wadda zai wakilci Gombe, Kwami, Funakaye 2023 da yardan Allah. Daga cikin abubuwan da zan faɗa akan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ya fito takara. Idan muka duba kafin ya ɗaya takara, yadda yake taimakawa al'umma, yake tallafawa matasa, yake alakanta kanshi da al'umma, bai guji kowa ba, dare da rana idan ka kira shi za ka same shi.
Su waɗanda suka yi takara ko abokan karawan shi sun guji al'umma ne, ba yau ba kusantan su ga al'umma ba ne yasa har suka kara musu kuri'a suke wakiltar su a halin yanzu?
To daga cikin wayanda dai za su yi takara, akwai wayanda ka kalle su sun zo Gombe ma sun an ce musu su dawo gida. Sannan akwai wanda sai da suka tsaya takara suke cewa yanzu ai wayansu a buɗe. To shi Injiniya Umar ba haka yake ba, tun daɗin a buɗe yake kuma tun daɗin a Gombe yake. In ka gan shi ya bar Gombe, gurin aiki je kuma zai dawo.
Me yi wa mutane da kake tunanin zai yi tasiri har su kada masa kuri'a?
To daga ciki ita za mu duba layi na taimakawa al'umma, wani dama ka samu da za ka taimaka wanda kake tare da su. Sai mu duba shi Umar, dama da kaɗan daga cikin damarmaki da ya samu, malami ne a makarantar ATBU Bauchi. Kuma daga cikin makarantar da yake akwai 'yan Gombe, bai ware Gombe ta Arewa ba, bai ware Gombe ta Kudu ba. In dai daga Gombe ka fito ka cancanci ya taimaka maka, insha Allah ya kan yi iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya taimaka.
Kamar wanda irin taimako?
To daga ciki dai akwai tallafawa ɗalibai masu neman shiga makarantar gaba da secondary school, yakan tallafa musu gurin biya musu JAMB, yakan nema wasu admission, wasu idan kai rijista yakan leka, zai ɗan ɗauki wani abu a aljihunsa ya baka don ka samu ka je ka ɗan nemi wani abun da za ka biya wa kanka buƙata cikin makaranta.
A ƙarshe, me kake ganin zai tasiri a zukatan masu kuri'a har su zaɓi shi Yuyu ko a matsayin a Yuyu Gombe a matsayin da ɗan majalisa?
To daga cikin abun da dai daga ƙarshe abun da zai jawo hankalin mutane akan Injiniya Umar Usman shine gani ya kori ji. Duk lokacin da suka kalle sun san wannan mutumi ba mai girman kai ba, kuma wannan mutumi bai da kyaman al'umma, kuma abun hannunsa bai rufe masa ido ba. Insha Allah duk lokacin da al'umma hankalinsu ya dawo kan wannan abu, in Allah ya yarda, ina mai tabbatar maka 2023 magana rantsar da wannan bawan Allah ba.
To haka za mu ja linzami saboda duba ga lokaci. Da fatan kuma za ku tara da mu kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa domin jin A daɗaɗɗen shirye-shirye da za mu riƙa kawo muku, musamman ma tattaunawa da 'yan takarkaru da kuma magoya bayan su. Ku kasance tare da mu.